Bari in gaya ma gaskiya. Idan rashin mutunci kake ji, gidan saka taras. Yarinya ni na haife ta, na ɗaura kayata, ban kuma wanda zai je kwance min ita.
Na kwance saboda addinin Musulunci bai ce ka ɗaure yarinya ba. Ba zai yi ba yarinya sai ka ce akuya ka ɗaure ta.
Banda abinki, na je na yi gaba da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, na yi tambaya. A addinin Musulunci wani baya sakan matan wani, sai dai in shi miji ne dole da kansa zai saki matarsa. Shi ne magana ta gaskiya wannan. Shawara nake so in ƙara bayarwa ta biyu.
To, ai ka burge ni kake. Ka san ni duk lokacin da hikima ta ta ƙare, to kai nake samu.
Ana zargin ka a cikin wannan gidan naka kana sai da mugayen ƙwaya da sauransu.
A nan gidan?
Kware kwa.
A ranka da mu billahi da gidan nan RBC ba masu yawa. RBC ba masu yawa sun yi gidan nan.
To waɗannan da ka tara fa na me?
Kai ba maganar zargi.
RBC ba masu yawa. RBC ba masu yawa gidan nan.
Ka ga yalla bai.
Kabiru ba masu yawa wannan.
Barau, kakkare na mana hankali. Da mu da mutanen unguwa ga sanan kana ganin su matasa su suka yi tunani suka kawo mana kara saboda kala lalata ka tara yara yan ƙanana, ka tara mata, kayan shaye-shaye, kodin wuyu, balalin kodin duk kana zuwa da mutane kai.
Lamba ɗaya.
Ka shiga jahannama Allah ya kai wa.
Wannan kaga can wannan.
Ofisa. Caje gidan nan gabaki ɗaya, ka caje shi.